Sunana Rabi'u Rikadawa. To takaitaccen tarihi, idan kana maganar tarihi sai a riƙa maganar yadda mutum ya taso haka da sauransu. Ni dai a nan garin Kaduna aka haife ni, amma iyayena 'yan asalin jihar Kano ne. Kuma da irin na taso ɗin nan, abin da na fara yi shine aka kai ni makarantar allo. Irin yadda kake abun nan da kuke ganin yara haka ana ta kai kai kun dame mu da 'yan kwanuka nan, ana almajirin nan sun cika fitina. To mun yi irin wannan, sai dai gaskiya mu a zamanin mu irin wannan barar ba mu bara ta neman kuɗi haka ko wani abun nan ba. Bara ce ta in za ka samu ka ci ka je kai karatu. Kuma ta kai ga ma irin da yake bara ce a ƙauye ba ma a bariki ba. Wani lokaci ba abincin za ka yi barar ba, saboda in nan da rana in ka yi barar wani gidan su ma ba su yi ba. So sai dai ka je kai ciyawa ko ka yi itace don ka samu abin da za ka ci ka koma kuma ka je kai karatu. To ana haka dai sai da na sauke Alƙur'ani mai girma, sannan da malamin da na je karatun allo wurinsa ya rasu, sai na dawo Kaduna wajen iyayena. Na dawo Kaduna wajen iyayena sai na ce ni karatun boko nake so. Mahaifina ya ce to bai san da wannan ba. Ya za ka je ka sauke Ƙur'ani ka dawo ka ce kana so ka ce za ka yi wani boko? Ba zai yiwu ba. A taƙaice haka dai na koma gurin wani kakanmu, yana auren ita kakarmu, ita mahaifiyar shi mahaifin namu. Ba gaya masa da yake Allah ya sa yana tare da sarkin garin a na wannan lokacin. Ya masa magana, sai sarki ya ba da takarda ya ce a je a ce shi ne ya ce a ɗauke mu makaranta a firamare. Muna zuwa firamare aka ce ga mu da ni da wani yayana ne, yanzu shi yana Legas ɗan canji ne. Muka je aka ce a ɗauke mu aiki, a ɗauke mu karatu, sai aka ce suka ce gaskiya mun girma. Gardi ne fa, kun san yadda abin yake. To aka ce mun girma, sai ce shi fa sarki ne ya ce a zo a ɗauke mu aiki karatu. Saboda haka ko ina ne shi dai sai an ɗauke mu. Suka ce to ba za a samu a firamare 1 ba. Ya ce ko ina ne a samu, sai aka ce sai a samu a firamare 2. Sai ce shi dai a ɗauka kawai shi ne matsalarsa. Aka ce an ɗauka. Aka ɗauke mu, sai aka ce mu je a je a kai mu firamare 2. Aka riƙa dubawa shi wanda aka ma da makaranta ana kai shi da ya je ga an rubuta firamare 2 a bakin aji, sai ya ce sai ya saka mu. Ya ce ku shiga nan. Ma'ana in an zo an gama registration ɗin nan kamar sati ɗaya an gama aka zo za a sa mu a sunan rajista kuma a ci gaba. To da aka gama registration na kamar sati ɗaya aka zo an gama ɗaukar 'yan aji ɗai-ɗai. To sai aka ce 'yan aji biyar suka yi moving zuwa class 6, 4 suka koma 5, 3 suka koma 4, 2 suka koma 3, 1 suka koma 2. Wa'anda aka ɗauka aka zuba su 1. To kin san abin da ya faru? Sai ga ni a aji uku. Ashe 2 ɗin nan da muka shiga na sunan aji ne. Ana gama rijista akan wa sai na gama aji uku. Sai na ce ma wannan to kaga Allah ya cishe mu. Sai ce a'a mu koma biyu. Na ce wallahi ni dai ba zan koma ba. Tunda dai Allah ya kawo ni nan. To ina ga Allah ya san wata hikimar da ya kawo ni nan. Shi ke nan shi sai ya koma 2. Ni kuma sai na zauna nan a aji uku. Ina aji uku ba zan iya ko bindiga ka ɗora ba zan iya maka ABCD zuwa Z ba. To amma lokacin da nake almajirci a makaranta akwai wani ɗan gari ne shi a lokacin, shi yana zuwa boko. Ya koya min ABCD da Hausa. A ba ca da ifa ga ha'i ja kala ma na uwa sata uwa raza duk na iya A to Z da Hausa. To saboda haka na iya rubuta sunana a lokacin. Ko a lokacin da ya koya min daman abin da ya sa na ma na iya ABCD ɗin da ya koya min cewa ne koya min yadda zan iya rubuta sunana kawai da Turanci da ra RABIU ɗin nan da ra da a da ba da i da u. Da na koya na ga na iya sai na ce masa to sai na muna so in koyi sauran wasu haka da sauransu. Sai na ɗan koyo irin yadda zan sai haɗa min shi ne ya koya min har na zo na iya abacada. To zan iya rubuta Audu, zan iya rubuta Muhammadu haka da sauransu.
To wannan ne kaɗai yake da shi. To a takaice dai ina dai wannan abin, sai ka ga malami ya shigo aji, ya tashi yana shigowa a lokacin ni ma tashi nake ba za a shi sha ake "Good afternoon, sir." Ana cewa "Good afternoon, class, how are you? We are fine, thank you, sit down." Duk da haka nake sai a hankali a hankali a hankali yake warwarewa, ina iya fahimta. To mutum ne kana da karatunka na Qur'ani, zaka ga ƙwaƙwalwa tana dan buɗewa dai, in dai ko baka sani ba, yau da kullum ana yi sai ga a hankalin yana buɗe maka. To sai in ga malamin ya yi rubutu haka a jikin aji, ya riƙa daga kila sai ga ana ta "We English." Sai ga ana, sai na gane a cikin ake "Class, what do we have?" Suna "We have English." Sai ga yana rubutu, yana magana, yana magana, sai ga ana ɗaga hannu. Sai na gane cewa cewa yake a gaba duk daga baya da gane "Who can read what is written on the board?" Sai a ga an ɗaga hannu. To in ka tashi kana karatu, ni kai da kake karatu zai riƙa kallon abin da kake karanta. Kake manta ina da abaca da a kaina. To sai riƙa ƙoƙarin haɗa abin da kake faɗa da wancan abu, sai na gane shi ke karanta. Wal a taƙaice dai a haka da haka da haka dai da riƙa ga wannan kafin wannan dai aji ukun, first term, second term ya ƙare. Da haka na koma first term na cuya, second term na ɗan fara zan iya karatu ko da ban san abin da nake karanta. Na riƙe reader wannan book zan iya karanta ko da ban san abin da ke ba. Kafin third term to ya kasance ina na zo wajen ko na wajen 20 ko da wani abin ne hawa zuwa class 4 kuma ya sannan mun zama yan gari, mu muke zuwa first da dai wasu abubuwa makamantan irin wannan. To wannan abu haka dai aka yi waccan firamare da aka gama aka tafi ita kanta zuwa secondary school. Dogon suru hira ce kawai, duk dai an dai shiga aka je secondary school saboda yadda ma aka yi aka tafi, in kika ji sai ki ga wani irin abu ne kawai Allah ne ya yi, saboda an riga an dan samu wani ilimi na Qur'ani, aka zo aka hada sai aka tafi. To ko da aka je secondary school din, a nan ma sai aka Allah ya taimaka, saboda ana dan kwakwalwar ta dan buɗe take, ta dan gogo da karatu. Sai gashi a hankali a hankali, sai to daga nan inda na fara abin da ya haɗa mu da ke kenan. Daga nan na fara sha'awar a wannan harka ta wasan kwaikwayo. Wannan harka ta wasan kwaikwayo kuma wani malami ne ma da yake koya mana Hausa a lokacin a secondary school. Yana koya mana Hausa, ana ce mishi Malam Sha'ibu Dabo. Malam Sha'ibu Dabo, idan aka zo za a yi wani abin nan, sai muka shiga irin club ɗin nan, club Hausa club. Kisan kowane makaranta suna da club club ɗin nan, to za ka samu shiga Hausa club. To a Hausa club ɗin nan muna wasannin kwaikwayo na daɓe, muna yan matan da ke co education ne da mata a cikin secondary school din, yan matan ana shantu da dai wasu abubuwa makamantan irin wannan. To inda abin ya fashe na gane eh Allah ya sa da abinci a ciki, da aka zo wani irin wani taro na makaranta, sai na fito a Inyamuri a dramas. Na fito a Inyamuri da aka yi drama, aka yi taron nan aka gama, hatta samari Inyamurai da ke makarantar, student da ke kisan Kaduna ce da take da kowa da kowa, ca suka riƙa yi ni Inyamuri ne, watakila zaman arewa ya sa ba nake kin su. Sun dinga gayyata ta in zo Igbo club da sauransu, ban taɓa zuwa ba gaskiya. Saboda na gaya musu ban san abin da wallahi nace ko ji ba na yi. Na gaya musu haka dai sauransu. To wannan abin da na yi shine ya fasa ni. Sai shi aka riƙa cewa ai wannan abin kaza kaza, ya kamata ka kai gidan rediyo, ya kamata ka je kaza kaza kaza, ka je talabijin ka. Lokacin babu, ina jin gidajen talabijin din, ina jin NTA ce kadai ko something like that a nan Kaduna, NTA Kaduna. Saboda haka sai na tafi gidan rediyo. Akwai wani tsohon gidan rediyo KSBC, yanzu na ce mishi KSMC, Kaduna State Media Corporation. Tun yana Kaduna State Broadcasting Corporation, shine kuma NBC. Tun dai shine da gidan rediyo zan iya miki na farko a arewa, na jiha ne, da na Northern State ne, yanzu aka kashe jihar Kaduna ta gaje shi. To sai na je, akwai wata tsohuwar drama da ɗaɗɗiya da ake ce mata Ba Girin Girin Ba Ta Yi Mai. Wannan shiri na rediyo na Ba Girin Girin Ba drama ce wannan manya-manyan jaruman, ita ce dai ta riƙa entertaining Northern Nigeria da wasannin kwaikwayo a wannan lokacin. Da na je sai na samu producer ne ya gaya na gabatar da kaina, gashi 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 abin da nake so. Producer da ya kwashe ni ya ce to in dawo lokaci kaza. Ina bin shi kullum weekend ake recording, ake yin shirye-shirye. So idan na zo on weekends, maimakon ya ɗauke ni ya saka ni a waccan drama da na zo ta Komai Tsawon Dare, sorry, ba Girin Girin Ba Ta Yi Mai.
Producer ne na gidan rediyo wanda ke da programs da yawa a hannunsa. Kin kuma san content a gurin produsoshi shine suka fi kallo. Saboda haka sun ya ɗauke ni, sai ya tsoma ni a program ɗin. Yana wani program na Turanci, ana cin program ɗin Brain Trust, wani news and current affairs program ne, general question ake yi. Sai ya ɗauke ni ya watsa ni a cikin program. Wallahi bai kai ni drama can da na je na ce ina so ne ba, sai ya watsa ni a wannan program. Kuma Allah ya taimaka da yake a lokacin muna yawan sauraron labaran duniya, muna karanta jaridu, muna karanta novels, irin da kusan student irin na da. To sai kasance Allah ya taimaka ina iya ya kara sauran. Sai dai sannan sai sana Ba Girin Girin Ba. In gajarce miki labari, Ba Girin Girin Ba, kafin an bar Ba Girin Girin Ba sai ta koma ni ke presenting ta, ni ke rubuta script din, kuma ni ke presenting da wasu abu makamantan irin wannan. So wannan sai abu da na samu kafin in bar secondary school, sai kasance ina da base a gidan rediyo. So saboda haka ina fitowa sai kasance ina gama secondary school, sai kawai sai na faɗa gidan rediyo, harka ta media. Je ina aiki gidan rediyo, ina yi nan, ina nan, ana nan. Kwatsam sai aka buɗe wani gidan talabijin a nan Kaduna, na ce masa DITV, Desmims Independent Television. So sai suka ɗauke ni aiki a gidan. Sai na amfani da wannan dama, sai na yan daidai yan kwasa-kwasai irin na rediyo da za su bani dama as a broadcaster, in san me zan ya zan yi na producing abubuwa, shi programs ɗinka da wasu abu makamantan irin wannan. Mafi yawancin mutane irin da irin ba za ki samu haka aka riƙa yi kawai. Abin da ake nema ba wani abu ake nema ba, ka dai zo ilimin abin da kake yi, sai a baka ilimin sa saboda ka yi ci gaba da yin sa. To da haka wannan gidan talabijin da suka ɗauke ni, sai suka bani, me yake da suna, suka bani. Before then, da na fito da na gama NTA Kaduna, sai suka jawo ni su kuma a lokacin wani program ne na UNICEF za a yi, shi kuma children's program ne, ana cewa Let Them Live da Turanci, sai a Hausan kuma ana cewa A Cece Su, irin yara tun suna ƙanana. So saboda haka sai akwai wani producer, George Agbesi, shi ne producer a wannan lokacin. Shi ma sai shi kuma ya jawo ni saboda abin da ya ga ina yi a wancan gidan rediyo. Da ya jawo ni saboda sabon program ne, sai aka ɗora ni akai. Muna yin Let Them Live na Turanci, drama ce bata wuce minti 25 zuwa da bakwai ba. Sannan kuma muna Let Them Live, sannan kuma muna A Cece Su na Hausa. So wannan abin sai ya haɗa ni da dukkanin kusan, saboda abubuwan da nake, sai da dukkanin wasu manya na NTA a lokacin haka da sauransu. Wannan ya jefa ka wannan program, wannan ya jefa ka wannan program. In fact, abin da ya encourage su, suka yi encourage ɗina manyan cewa to ya kamata ka je nemo ka karanto magana ta na farko abin da radio production, sannan kuma da TV productions, dan ka haɗa saboda ka samu wannan ayyukan da kake. To shine sai aka zo aka buɗe gidan talabijin na DITV, sai na faɗa can. Haka dai na dinga programs da yawa. Ina jin na riƙe, na yi wata drama ana ce mata Komai Tsawon Dare a lokacin nan a DITV, wanda duk Kaduna a lokacin an NTA Kaduna sun zo ba sa yin ma wani program a lokacin. Har Let Them Live an daina, ba su da wata drama ko ɗaya. Duk abin da aka yi da baya su waye waye an daina. Sai aka zo aka buɗe state ne KSTV, Kaduna State Television, sai DITV ita ma ga ta nan. To saboda haka duk wa'annan tashoshin da nake gaya miki ba su da wani wasan kwaikwayo na drama da ake yi duk sati da zai riƙe mutane. Sai kwatsam sai DITV su suka yi amfani da damar saboda sun san abin da na yi ba, sai suka bani producer na wata drama wai Komai Tsawon Dare. Ina tabbatar miki a lokacin nan duk girman Kaduna babu wani gidan talabijin, babu wata drama da za ka zauna ka gani irin series kamar wannan. So haka muka ci gaba da tafiya. Kwatsam da NTA suka yi kishin wannan abu, sai aka gayyato ni again. Sai aka ce ana so a buɗe wani shiri, sabuwar drama, comedy ce ita ma, ba ta wuce 25 minutes, 7, 25 to 7 minutes. Sunan title ɗin Dila. Suka gayyato ni. Lokacin da ke babu, yake da suna, babu waya, sai dai a rubuta wasiƙa ko kuma a zo har gida a same ka. Da aka zo muka zauna muka gama meeting ɗin, ana so za a yi fara yin Dila. Sai suka ce amma ni suke so. Sai aka ce muka fitar da irin pilot copy, episode ɗaya na Dila. Sai aka ce ni ake so in zama, me yake da suna, Dila.
Waye waye wani Abdullahi da Abdullahi ya zama ƙurungu da wace ce ta zama tangaran mata da waye waye. Na ce ba zan yi ba. Domin me? Ina da aiki a hannuna na wani gidan talabijin. A lokacin ina da program wajen guda biyar da nake. Bayan dramar ina yi, bayan wannan drama da nake ta Komai Tsawon Dare, ina wani program Makaɗanmu, ina wani program na mata, irin shiri ne na mata, Mata a Yau. Ina program wani Islamic program. Ina gashin nan dai program sun yawa, na ce ba zan yi ba. Suka yi insisting sai na yi haka, aka yi ta bi na dai muka lokacin ba waya. Na tafi gida, kashe gari aka biyo ni gida aka zauna ni haka dai haka dai da ƙyar na yadda. Aka zan yi program ɗin na Dila kuma a matsayin Dila. Ashe ban sani ba shine zai fara zama stage name ɗina da aka fi sani da shi, da aka sani da shi. Da wajen da haka muka riƙa yin Dila kenan har dai abubuwa suka riƙa tafiya dai da yake wasa ne na kwaikwayo har da zuwa inda ake ciki yau. Gaskiya da ba abin da nake sha'awa kamar in zama direba. Direban nan kuma na babban mota. Yawwa. Na yi sha'awar in zama ma'aikacin gona. Na auna, na auna, na ga wannan kai kamar ba zan iya ba. Sai na sha'awar in zama direba. Wato ina burin da ni ina son tafiye-tafiye. In ganni yau ina Fatakwal, an yi min misali nan Kaduna nake zaune, sai aka ce na ɗauki kaya na kai Fatakwal. Daga Fatakwal sai aka yi min lodin, watakila sai aka yi min lodin Katsina. Ina ji ina gani in taho in zo gari na, sai dai in ɗan tsaya in kwana da motar a nan, kashe garin ƙara ba gari na ne amma kuma kaman ba gari na ba, na zo kaman baƙo, na kwana ɗaya na wuce, daga nan in kaɗa a yi min lodin Gombe ko Maiduguri, haka dai in ga ina ta trotting ɗin duka irin jihohin nan. Abin da na riƙa sha'awa kenan. To kuma yanzu ma abin da ke ciki bai da bambanci, tunda harka ta mai wannan sana'ar, yau kana wannan gari, gobe kana wannan gari, yanzu sai nake ganin kamar buƙatar ta biya. Wannan tambaya ita ce duk sanda ake min, ni mai min tambaya ne ni yake bani mamaki. Saboda ni abin da na ɗauka sana'arka, in har dan ka iya sana'arka, ai ba abin yin labari ba ne. Rashin iya sana'ar shine abin da kai wanda ya kasa aka ce kana actor, aka ce kai playing wannan role ka kasa kai wannan, to kai ya kamata a tambaya yaya kai kana actor ba za ka iya ba, amma ba wanda zai iya ba, saboda duk mutumin da yake sana'arsa, ni abin da na ɗauki acting, inda dama rayuwa ce ba taka ba ce. Duk karakter da aka baka, wato mutane akwai wani abu da suke yi, idan ka kasance baka sauraron mutane to ba za ka iya ba. Kai a matsayinka na actor, in ka ganka ma a cikin mahaukata, kar ka kyamace su, ka zauna ku rayu da su. Ku rayu da mahaukatan ɗan dai lokaci ne, ka laƙanci abin da za ka laƙanta, gobe kana nan watakila a cikin sana'arka ta acting sai wani abu na hauka ya kama. Kawai abin da za ka ji ya zo zuciyarka shine, ah, lokacin da mun tare da mahaukatan na ga wani mahaukaci ya yi kaza, sai ka ji wannan abin ya zo. So kuma sai da ganin kamar akwai ƙiuya ga aktan da za a ba shi role ƙi. Ni ina ganin in za ka saki jiki ka yadda za ka iya. Za ka iya. Amma in kana jin cewa kai wani kai correct ne, to aka ce an baka role ɗin mai faskare, kai kuma kai iya zuciyarka kana jin kai shage ne irin correct ɗin nan. Kaga ai ba za ka iya bending down ba ka dawo ka zama mai faskare dan kada mutane su ce maka ai wannan ai ya ne, you know? Amma in dai abin da sauransu, kawai ni abin da ɗauki acting bori ne. By the time da aka ce maka action, ba na iya jin komai a jikina in ba karakter da nake hawa ba. Ban iya ganin komai in ba wannan ba. Saboda ba zan manta ba, akwai lokacin da na ga na sha faɗin irin wannan zancen, wani tuwo ne irin aka yi wani fim ne shi Bahaushiya. Tuwo ne aka tuƙa shi irin da niyyar yanzu kamar irin wannan lokacin muna wani sin waje, sai aka ce ai za a tuƙa tuwo irin ana intercutting nan ga mai gida can yana waje yana kinkintsawa, ana sallar magariba, za a yi shirye-shiryen sallar magariba, nan kuma cikin gida ana tuƙa tuwon dawa, an kaɗa miyar kuka da sauransu, ana intercutting da wannan abubuwan da suke faruwa da niyyar in an gama irin mai gida in an tsaya an yi magariba za a yi karatu a masallacin, sannan kuma ya shigo gida ya zo ya ci mai zo ya ci abinci a kawo masa abincin sa ya ci. Na da aka gama wannan haka da sauransu, an tuƙa tuwon an yi komai, sai hadari ya ɓarke. To, abinka da Production irin na low budget. Aka ajiye tuwon nan a akushi ne da miyan nan da waya aka ajiye su. Sai kashe gari tuwon nan ya sa coat, irin rigan nan, ka san kisan tuwo shi idan ya je ya jira ya jira a cinye shi, ya ji ba a hallaka shi ba, ya gane za a masa wulakanci, sai ya sa wani coat. Zaki in ta taba shi bayan zaki ji kamar bayan kada. Ya sa irin wannan coat. Gari ya waye, tuwo ya kume, ya fara tsaki, kana taba shi zaka ji to ba a ci ba. Now miyan nan ita ma in ka motsa ta haka tashi take. Da aka zo kashe gari da za a yi, aka zo aka kama miyan nan, wallahi na zauna ta sa miyan nan a gaban, aka buɗe ta haka a gaban ki kadai ba za ki iya numfashi ba saboda tashin shirman warin da ke tasowa daga gare ta. Amma idan aka ce action, haka zan yanko tuwon nan in girbi miya in gandara lauma wani ga mata irin iyali a gefe, ina cin tuwo muna hira, ana hira, ana cin tuwo da hira. Amma in aka ce in na yanka lauman na saka a bakin aka ce cut, wallahi ban iya haɗe na baki na, sai dai in koma gefe guda in tofar, in kurkure baki da ruwa in tattofar sannan in dawo. Shi sa nake ji mace bori ne. Sannan aka ce action, ba na iya ganin komai in ba cin ba. Saboda na san ƙarya ne in ka ƙi cin dan kallo ai baka ai ba zai yarda da kai ba. Ko kuma kana ci kana yamutsa fuska, ba daɗi kenan. Shi ko ɗan kallo abin da kake so a gane cewa tuwon dawa miyar kuka daɗi gare shi. So irin wannan abubuwan haka. So wanda ni kawai abin da na ɗauka kawai, duk role ɗin da aka baka kawai ka yi shi. In ko ka san har ba za ka iya ba, to nemi wata sana'a. Ah, ni kawai normal ne nake like any other human being. Kawai ni abin da na ɗauka kawai rayuwa ce gaskiya. Kowaye kai a duniya, in dai kana so ka zama cikakken mutum, sai ka zama responsible person, mutumin da ya san waye shi, ya san ƙimarsa, ya san kuma ƙimar iyalinsa, ya kuma san ƙimar mutanen da al'umma, sauran 'yan uwa, abokanai da maƙwabta da yake tare da su. Idan har ba za ka iya sanin wannan ba, ka koma kanka kaɗai ka sani, to ba mutum ba ne kai. So in ka fita daga harka ta acting, kawai abin da nake kallo na ko kuma irin rayuwar da nake da mutane, ina musu rayuwa ne da su daidai da kuma dole ne ka zama very observant. In kar ka tsaye kasance kanka kaɗai ka riƙe, ka riƙa lura da okay, kana tare da maƙwabta ko aboki, wani hali yake ciki, iyali ne wani hali suke ciki, ‘ya'yanka ne wani hali suke ciki, maƙwabtanka wani abokanai ne, duk zaka iya kar sauransu. Akwai wani wanda ba sai ya ce maka taimake ni ba, amma kai ka san halin da yake ciki based on ko ka san shi yau da kullun garai, irin babu ka san shi ba sanin shanu ba. So based on da kaga yana tafi rayuwarsa ta yanzu, zaka iya gane wani akwai matsala. So ba sai ka jira ya ce maka don Allah taimake ni ba, sai dai kawai ka yi. Saboda ita rayuwa abin da mutane suka kasa ganewa, dole ne ka taimaki al'umma. Saboda in har kaga Allah ya baka abin da zaka ci, kaga abin da Allah ya baka yafi ƙarfin wanda zaka ci kai, yafi ƙarfin wanda zaka ba iyalinka su ci, yafi ƙarfin wanda zaka ba 'ya'yanka su ci, to ba fa naka ba ne kai kaɗai wallahi. Sauran da ya rage na maƙwabtanka ne, na abokananka ne, na sauran mutane, na al'umma ne. Shi arziki Allah ke tara shi, amma duk abin da ka samu yafi ƙarfin abin da kai zaka ci, to wallahi na mutane ne, gara ma ka ba su ka zauna lafiya. Dan in ma baka ba su ba, in arziki, in kuɗi kake so ka tara, wallahi ba za su tara ba sai Allah ya tara maka su. Kuma basin ba zai hana Allah ya tara maka su ba. So haka rayuwa take. To ni dai ba dan bori ba ne, dan bori balantana in ce akwai wani abu da zan iya cewa in na shiga wani abin nan ko in aljanu suka shige ni zan abin nan. Ni kawai abin da na ɗauka baiwa, in ka ji an ce mutum na da baiwa, mafi yawanci wanda zaka an ce yana da baiwa, shi ba sanin abin da yake da shi ke ba. Kawai mutane ne suke kallon sa yana yin wani abin da su ko suna ganin ba za su iya ba, ko kuma in suka tashi suna cin bakar wahala kafin su yi shi, ko kuma in ka zagaya ɗan tsakucin a ɗan tsakanin baka samun wanda zake iya yin irin wannan. Ko dai abin yana burge mutane ko kuma abin yana taimakon mutane in yayi abin, sai ka an ce ai shi Allah ya hore masa kaza, to sai ga wannan ita ce baiwarsa. To amma ni Rabi'u ni ban san wata baiwa da wani sani Allah ya hore mun ba, mutane su suka sani. Yanzu haka da zaki tambaye mutane, da zaki tambaye ko da irin vox populi ɗin nan zaki, wallahi wasu suna iya cewa ai mutum ne mai kaza, wataƙila ni ban sani ba.
Ce miki bana set saboda yanayin aikin ni musamman gare ni na tafiye-tafiye ne. Saboda ko maganar da nake ki misali, shekaran jiya na dawo garin nan, gobe kuma ƙara fita zan yi, kuma babu mamaki in fita in sati ɗaya ko sati 2 ko wani abu makamancin irin wannan. In kuma ina gari, in ban da abin yi, in dai ina gida, to dama jazaman ne da safe in bayan dai normal day an tashi da asuba, an je masallaci, an dawo, an zauna da yara, an ɗan yi karatun Ƙur'ani, an waye waye, masu zuwa makaranta sun tafi, waye waye da sauransu. Zan ɗan koma saboda ba zan ka ban cika ni ban gaskiya ban san an ce ba likitoci sun ce yana da kyau a riƙa karyawa da wuri, ni ban iya ba wallahi. Saboda ni da ike in na karya ɗin kwanciya zan yi, sai na ga ban ga dalilin zan ci abinci kuma in kwanta ba. Nakan koma in huta, sai kiga sai wuraren ƙarfe 10 ko 11 haka, 10, 10, 9, 10 haka zan tashi. Daga nan na fito falo, kafin in tashi zan an kintsa breakfast, zan zo in zauna. In yara suna nan ba su tafi makaranta ba, a hira, wasu sun riga sun karya, amma fitowa daddy ya zo zai abin nan, sannan za a zo za a ci abincin da daddy zai ci. In kuma ba sa nan, daman zan zo in karya abina, ina nan zaune kuma har ina ɗan hira. Idan madam tana nan ba ta aiki, muna zaune ana hira, sai kiga ana maganar 12, sai kiga ana maganar kiran sallah. Wani sai wani lokaci shikenan sai in tashi a yi alwala, a je a yi sallah, inda yara a tafi tare da su, a je a yi sallah a dawo. Daga nan sai in yi wanka, sai kuma in ƙara dawowa in zauna lokacin an gama na rana, in ƙara ɗiba girki. Haka dai za a yi ta hira. To in yamma ta yi haka, to shine akwai na da studio na a nan Kaduna, sai in ɗan fito a nan filin Magadishu, sai in ɗan zo in ɗan leƙa studio idan ina da ɗan wani abu, misali ko talla ko na rediyo haka ko wani abun nan, ko zan yi meeting da wasu haka da sauransu, sai in zo sai a ɗan gana da wasu abubuwa makamantan irin wannan. Wannan shine, an ba da wani special abu ba. Ai ni ba ka taɓa cewa ni ba zan, ni gaskiya ba mai shiru shiru ba ne. Ni ina da matsala, ni ina son mutum amma kuma ba na son shi, ba na son sakarai. Idan kana so in so mutum yau ɗin nan mu haɗu, in ga ƙwaƙwalwarka na ja, ko yaro ne ƙanƙane ko babba ne ko mace ko namiji, ban san yadda za a yi, sai duk yadda za a yi sai mun jone. Saboda ina so in ga mutum wanda kansa yake ja. Na ƙi jinin in ga sakarai, ban san sakarai. So magana kuma wai introvert irin mai shiru, a ban da shiru shiru gaskiya. Ka ni saboda rashin shiru shiru ma ni har haƙuri zan iya cewa ban da shi. Saboda ni idan kai ko kika yi ba daidai ba, ji nake in fa ba a gaya miki ba daidai ɗin nan ba, gobe ƙara yi zaki. Ban ce zan ɗauko bulala in dake ki ba, amma sai na gaya miki ko da ba za ki gyara ba, ko da ba da wani abu ba, nake tunanin in na gaya miki wannan ba daidai ba ne, gobe ma wani ya ƙara gaya miki ba daidai ba ne, wataƙila za ki iya gane to ashe ko ba daidai ɗin nan ba da gaske ne. So sai ki bari, za ki wataƙila kya bari. Zan iya gaya miki amma ba duka ba zagi. Wannan kenan. To shi ma baiwa ne irin mutum ya zama introvert ko extrovert haka dai haka da sauransu, mai shiru shiru ko mai faran faran. To rauni. A to ai rauni na mutum bai wuce duk bala'in ka in ka gaji dole ka kwanta kai bacci ba. Ai bai wuce haka ba. Kai wayyo Allah na, babban tashin hankali na. Babban tashin, yanzu na gama gaya miki in ga an yi ba daidai ba. Babban tashin hankali na in ga an yi rashin gaskiya. Wallahi har tukuɗi zan ji ina yi. Har tsima zan ji ina yi. Saboda ni abin da nake tunani, duk wanda ya ba daidai ba, kai rashin gaskiya, sai in ga inda za ka yi haƙuri kai gaskiyar, burinka fa zai cika. To amma kuma sai ga wai kai ba daidai ba, ko kana wani kumbiya kumbiya za ka yi rashin gaskiya. You know? Wannan abin shi ke tada min da hankali, musamman musamman ga ma'aikacin gwamnati. Ga ma'aikacin gwamnati yana yin ba daidai ba, hankalina na tashi. Sai ka to na me kake so ka samu? Ba za ka samu abin da ba rabanka ba ne wallahi. Kuma wannan rashin gaskiya din ko kuma rashin yi ba daidai din ba, ba kanka kaɗai ya tsaya ba. Ni ka yi wa ba daidai ba, ba fa ni kaɗai ka yi wa ba. Ni ɗin da ya shafa zai shafi wani, zai shafi wani, wataƙila ni da kai wa zai shafi iyalina ko ‘'ya'yana ko matata. Daga nan ya tafi, ya tafi, ya tafi. So duk wanda kai wa ya riƙa tafiya kenan. Shi yasa ɗazun da nake gaya miki cewa in na ga an yi ba daidai ba, hankali na tashi yake. Ina ganin kayi shirme, in ji hankali na tashi, in ji dole sai na gaya maka.